Bisa wani dalili? Akan me? Kawai shikenan sai ki rinƙa yin abu randomly? Kin ga, ni mijinki ne. Ya kamata duk abin da zaki ki san me zaki yi. Ina da tsari, na kuma san me nake yi. Kamata ya a ce kin fahimci waye mijinki kafin ki zauna da shi. Haka kawai sai ki zo ki dinga min abin da raina zai ɓaci. Dan me to? Na dai gaya miki. Wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe.
Na yi mamaki yadda na ga kana ta tada jijiyoyin wuya a kan ƙanwarka wacce iyayenta suka yarda da cewa ka fi ta hankali, shi yasa suka baka amanarta. A da kafin mu yi aure, ba ka son ɓacin raina, ko me nake so shi kake min. Amma yanzu daga yin aurenmu ko shekara ɗaya ba mu yi ba, a ce har ka gaji da ni? Ni da nake fatan mu yi rayuwa har abada, sai dai mutuwa ta raba mu. A ce har zan yi maka wani kuskure wanda ba za ka iya yafe min ba? Ban saba jin kakkausan murya daga bakinka ba.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi kawai ɓacin rai ne ya sanya ni haka. Amma ki haƙuri. Na gano cewar hakan ba daidai ba ne. Ya kamata dukkan namiji ya gane cewa shi fa mai hankali ne. Iyaye sun ɗauki ‘yarsu ne sun baka ba don komai ba saboda sun yarda da cewar kai mai hankali ne, sun yarda da ingancinka da amanarka da kuma gaskiyarka da kuma cewar za ka iya kula musu da ‘yarsu. Ka yi tunani kafin ka yanke hukunci idan har aka samu saɓani ko kuma ta ɓata ma rai irin haka, domin kuwa kai namiji ne, hankalinku ba ɗaya ba ne ba. Wannan ne dalilin da yasa suke ɗaukar aure su ba namiji ba tare da sun yi tunanin ina ma za ka kai ta ba, saboda sun san duk inda ka kai ta lallai za ka kula musu da ‘yarsu, domin kuwa kai ne a sama da ita kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Lallai ya kamata mu gane cewar idan har irin haka ta kasance, mu tsaya mu yi nazari da tunani kafin mu yanke hukunci.